Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri na hau kan gadonmu. Lokaci guda na ji kuka ya zo min. Tunani na kada fa Hamma ya ce zai faɗa wa Abba na. Don Hamma Walid ya ce kada ka haɗa karatu da soyayya. Duk irin tambayan da Besti ta min ban ce mata komai ba, sai dai na yi shiru sai kukan. Da safe bayan mun taya anti da masu mata aiki gyaran gidan, muka je muka karya, sannan muka je muka yi wanka. Ɗakin anti na yi, bayan na taya ta gyaran kayan da take yi ne na ce mata, "Anti, yau za mu koma gida." Ido na na kallon ƙasa. Kallo na anti ta yi, sannan ta ce, "Amma za ku kai zuwa yamma ko?" "Insha Allahu anti," na faɗa ina shigar mata da wasu freshener zuwa toilet. Da ido ta bi ni, ba ta jin daɗin tafiyan da na ce zan yi. Wuraren ƙarfe 5 muka yi shirin tafiya, banda mita babu abin da kiɗa yake yi. Wai dama daga gama biki za mu tafi, ko gidan amarya ba mu je ba, ko kula shi ban yi ba, sai dai duk inda na yi yana bi na yana damuna, wai mu je ya raka mu gidan Hamma Umar mu ga yadda gidan ya yi mungun kyau. Babu inda zan je ƙanina, ku waye ƙanin naki, in ji Gidaɗo yana harara na. Daidai lokacin muka ji Allah sallama cikin falon, Hamma Umar ne da Yusuf suka shigo. Ni dai tunda suka shigo na ji jikina ya fara rawa. Gaisawa suka fara yi da anti, sannan ni da Besti muka gaishe su. Gidaɗo da kusan wuni suka yi a gidan shi ma sai da ya sake gaishe shi. Fito da jakan kayan mu muka yi, tafiyan za ku yi, in ji Gidaɗo yana harara na. Anti ce cikin dariya ta ce, "Gidaɗo, kai baka so ta tafi kuma kana mata rashin kunya, ka raina ta ko?" Dukkan su dariya suke yi, amma ban da Hamma da ko kallon sa bai yi ba. Yusuf ne ya ce, "Su Besti, har za a koma school ne anti? Mun wuce sai an yi hutu. Mun gode sosai," cewar Besti tana kallon Gidaɗo tana dariya. "Ƙanina, ba za ka raka mu ba?" na faɗa ina kallon Gidaɗo ina dariya. Harara na ya sake yi ya ce, "Ba zan raka ku ba. Babu sallama ne?" Yusuf ya faɗa yana miƙewa domin yi musu rakiya. Ko alamar tashi a wurin Hamma ballantana ya mana Allah ya tsare hanya bai yi ba. A jikin motan Yusuf ya tsaya yana tambayar mutu, wai yaushe kuma baby na, gashi zaki tafi amma yayanki bai bar mu mun yi cikakkiyar sallama ba. Tun safe na so zuwa amma ya ki bari na. Jin shi kawai nake yi, amma ina jin zuciyata kamar zai dare biyu, wato ya ma raina min hankali kenan, wai ya so ya zo hun ku ji daɗin baki. Yusuf ganin ba zan amsa mishi ba kawai sai ya mika Besti wani envelope ya ce, "Gashi, babu yawa." Da kyar ta sa hannu ta karɓa. Direba ya ja motar muka tafi. Bayan mun koma makaranta da sati 6, wata rana mun fito evening prep, gefe na Trouble ce ke riƙe da wani kara a hannunta. Har za mu wuce gaban wani hostel sai ta hango wata kawar mu ana kiranta Asma'u Inuwa, gefen ta kuma wasu prefects ne a zaune a gaban hostel din. Akwai ɗaya da ake kiranta Senior Pindiga. Kawai sai jin Trouble na yi ta ce, "Asma Inuwa." Asma'u ta ɗago mata hannu, kawai sai na ji muka yi ta ce, "Yaya amaryar babanki cilliga yar Pindiga?" Kawai ba mu ankara ba sai muka kwashe da dariya daga mu har Asma'u, dan mun san maman Asma'u ce kawai matar gida. Dariyan da ba mu gama ba kawai na ji Senior Pindiga ta ce, "Dukan ku ku zo nan dan uban ku, yau sai kun yi bayanin yaran garin ku." Kneel down muka yi, gefen ta kuma akwai wata ana ce mata Senior Duguri. Ita ce ta kalli Pindiga ta ce, "Prince, ki ci uban yarinyar nan, ita kaɗai sauran ba su da rashin kunya, ita ce hatsabibiya." Kai abin mamaki sai ji na yi Trouble ta ce, "Senior, dan Allah ki bata haƙuri, kin gani din ma yar duguri no loba ne. Wallahi rashin farin jini ne yasa aka kawo ni nan," tana faɗa tana matsa hawaye. Wani irin rubdugun duka kawai ake sauke wa Trouble, wanda ba mu ake duka ba ma sai da muka yi kuka. Sannan ba mu tsira ba mu ma sai da aka mana namu na wonin ɗin dariyan da muke yi. Da ƙyar muka wuce hostel ɗin mu, dukkan mu kuka muke yi. A hanya ni ce, "Amma Trouble, ban yafe miki ba, kawai tsabar kin saba da shan duka, ko mu ma so kike ki maida mu jakuna ko? Allah zai saka min ni kam." Washe gari a class ɗin da na shigo na ɗaura fuska na, na ƙi wa kowa magana. Don ma kada Trouble ta ga fuska ta ce za ta mun magana. Muna haka ma teacher mu ya shigo, mungun gaske ne. Gashi baya jin Hausa, Allah ya so mu duk muna gane masu, amma Trouble inda matar ta kaɗa mijin kenan ko kaɗan ba ta ganewa. Can sai ya fara ɗaga mutane zuwa jikin blackboard yana question. Carab sai ya nuna Trouble, ƙasa ƙasa na jiyo tana ta, "Zan yi maganin ka kuwa." Gaban board ɗin ta je ta tsaya, sai kyafta ido take yi. Mr. Friday ya tambaye ta ta rubuta mishi Almighty formula, kawai sai ji na yi ta ce, "Yes, my name is Aisha Inuwa." Gaba ɗaya class ɗin muka kwashe da dariya don mun gane ta nuna mishi bata san me ya ce ba ne. Buɗe ido yayi ya ce mata, "Get out." Sai kawai ta je ta rufe kofan class ɗin ta dawo ta tsaya mishi. Dariya class ɗin ya sake kacamewa. Tambayan class monitor yayi, normal kowa.
Take Trouble ta kyafta mata ido, ta yi alamar ta ce ba normal ba ce. Wanta ta razana da Mr. Friday kawai sai ce mishi ta yi ai Trouble ba ta jin Turanci ne. Kallon Trouble yayi, ya ci gaba da abin da yake yi. Mukan class din in banda dariya babu abin da muke yi. A haka ya bata ya barta, dan shi tunanin shi ba normal take ba. Babu ya a wurin Allah. Yau ne muke gama rubuta jarabawar mu na SS3 second term, kuma daga hutun da zamu dawo zamu yi SSCE. A wannan lokacin Adda Humaira ta haifi yaron ta mai suna Isa, amma muna kiran shi Ammar. Hamma ma Zainab ta haifi yaron ta mai sunan Baba, wato Nuhu, amma ana kiran shi Nabil. Haka zalika Besti yana service a Lagos, ya ma kusa gamawa. Hamma Walid yana service a Kaduna. Hamma Kalika yana Jigawa. Kuma a lokacin Yaya Kamal an ce mana ya zo lokacin muna school, yana loshok din shi a Abuja. Adda Hafsa da Adda Umaima an kawo gaisuwan auren su, da yake wani abokin Ahmed mijin Adda Humaira ne ke santa, ita kuma Adda Umaima wani cousin din su ne dan Alƙaleri yake santa. Wannan haɗin auren babu wanda bai yi wa daɗi ba, duk da an ce ba yanzu bane, amma mu kan mun ji daɗi. Mun dawo wurin ƙarfe 10 na safe. Ina shigowa gidanmu na faɗa jikin ummina ina murna, sai jin muryar Hamma Sadiq ne yana cewa, "Riya baka dangin ta farare. Ummi, kin gan shi ko?" Na faɗa ina turo baki gaba. Shi ma turo bakin yayi, ce, "To kin dawo ko zaki fara damun ummi na ko?" Ka ji shi wai ummin shi ƙato da kai. Na faɗa ina shigewa ɗakin ummi na. Dawowa na yi da wuri na ce, "Hamma, yaya na ga an yi ni ta waje, aure za ka yi ne?" Na tambaya ina dariyan zolaya. Shi ma dariyan yayi, ya zauna gefen umman mu yana tayo shama mariya. "Ai sai na ƙara girma ko ummin mu?" ya faɗa yana duban ummi yana dariya. "Zaka ji da shi dai," cewar ummi. Sannan ta dube ni ta ce, "Je ki cire uniform ɗin ki yi wanka ki zo na baki labari." Da sauri na shige ɗaki don cire uniform. Dama tun farko na gaya muku tsarin gidanmu, ɗakuna biyu ne kawai a jere, sai ban ɗaki guda biyu a jere. Ta ɗayan ɓarin kuma kicin ne, sai wani ƙaramin ɗaki kusa da shi. To bayan su Hamma sun fara girma ne sai aka ba su ɗaki ɗayan, ɗayan kuma na su ummi da Abba ne. Bayan Hamma ya gama secondary sai ya koma gidan Gwaggon Bauchi wurin Hamma Khalil, domin sun fi sakewa a can, akwai wadataccen ɗakuna. To wannan ƙaramin ɗakin Hamma Sadiq sai ya mayar da shi da yan ɗakin kuma ya zama na ummi na, wanda a ciki nake kwana, ɗayan kuma ya zama na abban mu. Hamma Sadiq irin masu kullafacin uwa ne, shi a rayuwar shi baya iya nesa da ita, kullum suna tare har ana tsokanan su so da ƙauna. Sannan Hamma mai neman na kan shi ne sosai, yana dawowa a school zai je wani gidan block yana aiki a wurin, da kuɗin yake biyan kuɗin makaranta kuma yake tarawa a ciki.
Bayan na ci abinci, na matso kusa da Ummi na ce, "Ummin Sadiq, ba ni bayani." Rankwashi ta kai mu muna dariya dukkan mu dan na kwaikwayi bakin yan unguwar mu ne. Sannan ta ce, "Kin ga wannan filin gaban mu? To dama abban ju ya daɗe da saya, kuma burin shi ya gina kafin su Hamman ki su girma, amma Allah bai nufa ba. Yanzu wani kuɗin shine da wanda Hamman ke tara da kuma abban ki ɗayan da antinki suka haɗa aka gina wannan falon da ɗakuna biyu, kowanne da toilet ɗin shi kuma na zamani. Kin ga har kujeru antin ta saka mana da gadaje. Falon da ɗakin kusa da kicin gidan na abban ki kenan. Sannan wanda yake gaban waɗan barandan nan na su Hamman ki ne, dan ya fi girma ma, duk da Hamman ki babban kan na san ba zuwa zai yi ba. Kuma wani abin daɗi, wannan ɗan gidan mijin antinki wata rana sun zo da antinki ya samu ana aikin ginin. To shi ma ya mana albishir ɗin zai yi renovating namu site ɗin, za a haɗe mun ɗakuna biyun su zama room and falo da toilet ɗin su. Ke har ma dai an zo an duba wuraren, ya bar komai a hannun antinki." Duk bayanan cikin farin ciki ummi na take mun. Da sauri na ce mata, "Hamma Baba Gana ba shi ba, yayin nashi wanda ya zo ya koma Abuja, wanda kuka je bikin shi Maiduguri." Tana kallo na, gabana ne na ji ya faɗi, domin ni har na manta da shi a rayuwata. Kawai na ce. Sannan Hamma ya riƙo hannuna ya ce, "Black, tashi mu je ki ga site ɗin yayi kyau." Muna shiga na ga yadda wajen yayi kyau, sai ban san lokacin da na tuntsire da dariya ba. "Hamma, ka ga gidanmu irin na yan gayu," na faɗa ina dariya. Shi ma dariyan yake yi dan ganin na ji daɗi. Dole na ji daɗi, wuri ne duk ana sake styles, ga roba ceiling, ga wani white paint hakan ma mai maiko, gaba ɗaya wurin ya haska. Daɗin ma sai da na shiga falon na ƙaton plasma a manne da bango. Da sauri na ɓuya ina kallon Hamma ina wani zaro ido. Dariya ya riƙo hannuna ya ce, "Wannan duk aikin Hamman ki ne, babba ne. Shi da Hamma Khalil da kuɗin su na sabis suka saya, 100,000 fa mai sis," ya faɗa yana jin daɗi. Hawaye ne ban san na meye ba suka zubo min a idona. Yayi daidai da shigowar abban mu. Da sauri na je na rungume shi, kawai sai ji na yi na fashe da kuka. Ummi ce a bayan abban mu ta ce, "Haba auta Abba, yaya zaki yi kuka bayan murna zaki yi? Dan uwanki sun yi abun kirki da iyayenki."
Kallon Abba na nan ido na ɗauke da hawaye, na ce, "To Abba na, ni ba inda abin da zan muku ku ji daɗi." Dariya yake yi yana buga kafaɗa na. Ya ce, "Haba yar uwarta, jinin jikina, ai ke ce zaki min komai nan gaba. Dan ke zaki kai mu Maka insha Allah." Ban san lokacin da na kwashe da dariya ba dan daɗi. Na ce, "Abba na, ko su Hamma sun ce za su kai, kada ka je, ka jira na gama karatu na yi kuɗi sai na kai ku kai da Umman Sadiq," na faɗa ina dariya. Shi ma dariyan yayi ya ce, "Haka ne yar uwata." Ummi ce ta yi sharaf ta ce, "Lalle ma sai dai ka jira ta kai ka, ni kam Sadiku ne zai kai ni." Tana duban Sadiq da yake dariyan shirmaina. "Baki isa ba ai," in ji Abba ya ce, "Dole ki haƙura sai yar uwata ce za ta kai mu." Ni kuma sai daɗi nake ji ina ƙara shiga jikin Abba na. A rayuwata ina son Abba na, sannan ina jin wani irin tausayin shi a raina. Abba na talaka ne amma ya riƙe talaucin shi kuma daidai gwargwado yana kula da mu. Gashi yanzu ba wani samu yake yi ba a sana'ar shi. Yawanci ma ya fi zama a shagon da ake yin aiki, da yake ya iya aiki sosai. A rayuwata ina son iyayena, ina kuma tausaya musu. Ban shiga gidan su Besti ba sai bayan kwana 3, shi ma ta shigo ne tana ta min mita, ban shiga ba. Kuma yaya Kamal ta ya dawo jiya da daddare. Babu yadda na iya, haka na bi ta muka shiga. A falo muka samu duka yan gidan, daga yaran har iyayen. Daddy na da bai cika zama ba yau yana nan, suna murnar dawowan Kamal wanda zai fara law school. Gaishe da Daddy Momi na yi, suka amsa cikin farin ciki da ganina. Sannan na juya gun yaya Kamal wanda ya mun kwari da ido kaman bai sanni ba. Har ƙasa na tsuguna ce, "Yaya, ka dawo lafiya? Yaya karatu?" A fusge ya amsa min, wanda gaba ɗaya na lura jama'a hankalin shi ya tafi wani wuri. Sannan na juya na gaida su Adda Hafsa ina tsokanin su amare kuma suna kusa, in ji Adda Umaima tana dariyar mu. Da sauri na ce mata, "Adda, mu kan ai ba mu girma ba, sai kun yi yara uku uku da kun a fara zancen mu," na faɗa ina dariya ni da Besti. Momi ce ta ce, "A'a, ban yadda ba autana, har suka yi yara uku kan ai kuma kuna shirin yin na biyu, yadda kuka cika idan nan ina zan bar ku," ta faɗa kowa yana mana dariya. Shi dai yaya Kamal bai ce komai ba banda murmushi da yake, amma gaba ɗaya irin shi yana kaina. Har Besti ta ja hannuna muka yi ɗakin su. Ranar Saturday wanda ya daidai da satin mu ɗaya a gida, muka shirya ni da Besti za mu je gidan Gwaggon Bauchi domin mu gaishe ta. Da misalin ƙarfe 12 na rana muka tafi domin sai dare mu dawo. A can muka haɗu da Hamma Sadiq da Hamma Baffa a falon Gwaggo suna haɗa mata TV stand. A wurin muka zauna muna ta hira da su, da yake daga Sadiq ɗin har Baffan halin su ɗaya ne na tsokana, babu inda za su ganna ba su zolaye ni ba kamar kakarsu. A haka Gwaggo ta fito daga ɗakin ta, hannunta riƙe da kwaf tana shan abu a ciki. Wuri ta samu ta zauna tana, "Mai yar uwata ta muka kuke zolayar ta?" Muna dariya ni da Besti muka tsuguna muka gaishe ta. Bayan ta amsa ne ta ce min, "Ku je site ɗin Hamman ku ku gaishe shi, jiya ya zo shi." Da sauri na tashi na ce, "Gwaggo, na kai 2 years ban ga Hamma ba ba," na faɗa ina nufin hanyar fita a falon. Besti na bi na a baya. A zaune muka same shi a falon shi yana breakfast. Inna lillahi, na faɗa a zuciyata don ganin wani irin fari da kyau da Hamma ya ƙara. Har ƙasa muka tsuguna muka gaishe shi yana tambayar mu yaya su Abba. Cikin natsuwa da kamala yake mana magana, a nutsu mu ma muke bashi amsa. Sannan ya juya ya kalli Besti ya ce, "Yaya ma sunanki?" Gaba ɗaya na ga Besti ta ruɗe kamar za ta dungura, ta ce, "Nafisat." Mai da idon shi sake yi yana kallon ta. Can ya ce, "Ajin ku nawa?" Jiki na rawa ta sake ce mishi, "Bana za mu yi kandi." Ya ɗau lokaci bai ce komai ba yana shan tea ɗin shi. Sai can ya ce, "Me za ku karanta?" Jiki na rawa ta taɓa ni alamar ni na yi magana, amma kawai sai ji na yi ya ce, "Da ke nake yi, Nafisatu." Ina ganin tsugunnan ya gagari Besti, kawai neman wurin zama ta yi. Kawai na ga ta zauna, bakinta yana in ina. Ta ce, "Dama kwamfuta muke so makaranta, ba shi za ku yi ba," na ji muryar shi yana faɗa. Ɗago kanmu muka yi muna kallon shi. Sai ji muka yi ya ce, "Ku cika School of Nursing." Sannan ya ce, "Ku tashi ku je, zan sa musu Abba." Da sauri muka fito. Besti kamar za ta dungura ƙasa don sauri. Muna fita muka kalli juna muka kwashe da dariya. Besti ta ce, "Ikon God," in ji kawar mutum Robert, ki ji min tsabar kwarjini da zai halaka mu. Dariya yayi na yi na ce, "Ai na ga duk kin ruɗe, komai yasa haka oho." Ita ma dariya ta yi ta ce, "Kyau na gani da class kawai." Kwashewa muka sake yi da dariya. Na ce, "Ko dai za a yi yar gida gida ne?" In kawai ta ce. Sannan muka shiga wurin Gwaggo inda muka samu su Hamma sun fita wai. Gwaggo sai murna take yi tana ta tambaya na, "Ina dai kun haɗu da Hamman naku?" Amsa mata na yi, "I Gwaggo, har ma ya tambaye mu wace makaranta za mu yi." Da saurinta ta ce, "Ina dai kin gaya mishi abin da kike so?" Zumbura baki na yi na ce, "Gwaggo, mun ce mishi kwamfuta muke so, amma ya ce School of Nursing za mu je." Gwaggo ce ta ce, "Babu komai, bari ya shigo, zan sa shi ya barki a inda kike so, kin ji auta?" Da sauri Besti ta ce, "A'a Gwaggo, ki bar shi kawai da wanda ya zaba mana nan, ina ga zai fi mana alkhairi ma."
Da sauri na kalle ta ina mamakin abin da ta ce, amma ban ce komai ba. A gidan Gwaggo muka wani har bayan magariba muka ce za mu tafi. Nan Gwaggo ta kira Hamma Haidar ta ce ya zo ya maida mu gida. Duka tsorace nake da shi, amma ita Gwaggo kamar ta yi yaya take ji, dama ita haka take. Duk ranar da na zo gidanta kamar ta lashe ni take ji. Washe gari ranar Sunday muka shirya zuwa gidan anti, inda na shiga wurin Bestie a ranar 11 na ce ta zo mu je. A falon na samu Yaya Kamal yana kallo gefen shi sa'ad da Umaima ne. Tashi yayi ya ce, "Ku zo na rage muku hanya, dama zan yi Dasfak ne." Tashi muka yi da sauri muka bi bayan shi har wurin motan shi mai masifar kyau. Muna fakin a cikin gidan anti, Yaya Kamal ya ce mu je mu ce yana gaishe da antin. Muna fitowa a motan yayi daidai da fitowar Hamma Umar a side din maman shi. Gaba ɗaya idan shi yana kan mu, ya kalle ni ya kalli Yaya Kamal. Da sauri na shiga side din anti na gaya mata da Yaya Kamal muke tafi. Tura mu ta yi ta ce mu ce ya shigo su gaisa, tana ta murna don ta daɗe ba ta haɗu ba. Falon ya shigo, bayan sun gaisa ya tashi ya yi hanyar waje yana ce mata what time zai dawo ya ɗauke mu. Christina ta ce after an yi sallan isha. Yana fitowa suka sake haɗuwa da Hamma Umar wanda zai shiga motar shi su fita da Zainab. Kallon banza kowannen su yayi wa kowa, wanda idan za ka kashe su ba san juna ba ma. To ƙara ƙara ƙaƙa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.